Daga cikin falalar alola shine alola tana sama maka wata daraja ta musamman a ranar kiyama, ta yadda bayan cewa alolan nan ita ce ta zama maka hanya da sallaka ta inganta, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhur, to gashi kuma alola ta zama a sanadiyar ta zaka samu haske a ranar kiyama. Don haka mu kula da alola, mu cika ta saboda ta zamo mana wannan haske a ranar kiyama. Ana fahimta ko? Wannan ya nuna maka ranar alola kenan. Ranar alola ita ce ranar kiyama, ran da zai sa dukkan gaɓoɓinka suna haske sakamakon wato alola da kake yi, wanda ya bambanta da waɗanda su kuma ba sa alola. To ina kuma ga wanda shi sallar ma baya yi? Ina ga wanda baya ma sallar? Allah ya kiyaye. Sannan fa'ida ta biyu ita ce wannan ya nuna maka darajar al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama, darajar da babu wata al'umma da za ta samu irin wannan. Ai ba mu ne kaɗai muke alola ba, waɗansu al'ummomin ma suna alola. Kamar yadda malamai ke cewa kuskure ne ka ce wannan hadisi ya nuna wasu al'umman ba sa alola dai su yi sallah. A'a, ya nuna dai kowa yana alola, amma mu alolar mu albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun samu wata ɗaukaka da waɗansu ba su samu ba. Ana fahimta ko? Shine cewa a ranar kiyama duk ɗan al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hanyar da zai sa ya riƙa gane su shine zai gansu suna da wannan hasken. Abin da ya faru shine, kun san a ranar kiyama za a yi taro irin wanda baka taba ganin irin wannan taron ba. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'. Idan aka yi wannan taro, duk duniya ne fa za a taro a wuri ɗaya, ba duk gari ba, ba duk ƙasa ba, duk duniya. Kuma duniyar ba wai ta yanzu kaɗai ba fa, duniyar tun da aka fara mutane har zuwa na ƙarshe, wa hasharnahum, za mu tara su a wuri ɗaya, falam nughadir minhum ahada. To idan ana taron nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa duk za su zo ai, kowa kuma na jama'arsa ne. To kowane annabi kuma yawma nad'u kulla unasin bi imamin, kowane annabi zai je sai jama'arsa su bi shi. Mu idan muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai za mu iya ganewa tun da daban yake. To amma shi kuma ya zai gane mu cewa waɗannan nasa ne? Idan ya ga Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran al'asharatul mubashsharuna bil janna, sai an nuna masa su? Bai da buƙata. Sahabbansa waɗanda ya rayu da su sai an nuna masa, an masa kwatance, mazansu da matansu ya san su. Amma da waɗanda suka yi rayuwa da shi da waɗanda bai gansu ba, ba su gan shi ba cikin al'ummarsa, su suka fi yawa? Waɗanda bai gansu ba kuma su ma ba su gan shi ba. To kuma duk za mu je mu ce namu ne in Allah ya yarda. Allah ka sa da mu a ciki. To duk an je an taru, ta ya zai gane cewa waɗannan nasa ne? Shine aka tambaye shi aka ce, to wannan taron ya za ka yi ka gane jama'arka? Ai kowa inda a ce daga kaga annabi ne ka bi shi, duk duniya za su bar annabawansu su bi manzon Allah ai sallallahu alaihi wasallam. To yaya shi zai gane su waye nasa? Sai ce ai ni al'ummata Allah ya ba su wani fenti na musamman wanda da shi zan riƙa gane su, shine tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Su dukkan su a ranar kiyama za zo suna hasken fuska, suna hasken hannaye da kafafu, yana kyalli. Yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim, gabansu da bayansu duk suna haske daga waɗannan gaɓoɓin wanda kake wankewa a cikin alola. Kaga ranar alola kenan, kuma ranar kasancewa cikin al'ummar manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. To ya ce to da haka ne zan gane su. Allah ka sa manzan Allah ya gane mu. Allah ka girmama mu a ranar kiyama. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah bai bashi wannan girmamawan ba, ba wanda zai iya ɗaukaka shi wallahi. Allah ne kadai zai iya ɗaukaka ka ka samu wannan damar. Allah ka bamu. Wannan hadisi da yawa daga cikin malaman hadisi sun ce tun daga kan koyar da alolar zuwa a yi alola a cika gaɓoɓi, wannan duka annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya koya wa Abu Hurairah kuma ya faɗa. Amma maganar cewa duk wanda sannan inna ummati ya atuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari wudu, duk annabi ne ya faɗa.
Amma duk wanda ya samu dama ya ƙara nasa yana iya ƙarawa. Wannan suka ce Abu Huraira ne ya ƙara bayani, ba Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuna faɗa? Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alola ya cika iya gaɓoɓin nan, sannan ya ce ranar kiyama da waɗannan gaɓoɓin ne zan gane ku suna ƙyalli a ranar kiyama. Sai Abu Huraira ya ce, ah, to tun da za su yi haske a ranar kiyama, to ai kai sai ka ƙara wurin hasken, akan ka tsaya iya nan ka ɗaya haske, sai ka yi me? Sai ka ƙara. Ai wasu sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ƙara, sai ce ku ƙara, Allah ya fi ku yawan ƙarawa. Ai duk yawan abin da kai Allah yana da shi ya ƙarawa. A wani babin kenan, ba a maganar alola ba. Shi kuma Abu Hurairah sai ya kiyasi, sai ya ce tunda aka ce akwai nan, to ai in ka ƙara ma sai Allah ya ƙara. Kai baka gaji ba sai Allah ya gaji? Allah ba zai gaji ba, don haka sai ka ƙara. Ya ce shi yasa nake ƙarawa. Kamar yadda ya zo cikin riwayar Imamu Ahmad, ana fahimta ko? Shine sai shi Nu'aym sai ya ce wannan ina gani ba maganar Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ne ya ƙara don ya mana bayani, ya nuna mana justification akan me yasa yake ƙarawa. Yana ƙarawa ne domin ai duk wanda ya samu dama ya ƙara, Allah kuma sai ya ƙara masa, amma ba Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Wannan shine ake ce alhadithul mudraj ko al-idraju fil hadith. Shine ka koro maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, kai kuma sai ka ɗan ƙara bayani don ka yi sharhin wani abu, amma baka ce da kanka cewa wannan magana ta bace, kuma maganar ka ta yi kama a siyakin maganar da za a ce Annabi ne ya faɗa. Shine mudraj, ta yadda idan ka bar bako a ilimin hadisi ko wanda ba ɗan gari ba, yana ji zai ce duka Annabi ne ya faɗa. Kuna fahimta? Kamar yadda mu ne idan kana magana sai ka ɗan yi ƙarin gishiri, ka yi ƙarin bayani, sai mutum ya ɗauka duka wanda ya aiko ne ya faɗi zancen. Wannan shine idraji. Kuna fahimta? To su sahabbai sukan yi haka, amma da kyakkyawar manufa, ba da manufa irin ta masu tadlisi ba. Su sahabbai dukkan su radiyallahu anhum wa radu an, dukkan su yardaddu ne. Don haka ba wanda zai faɗa wai don ya nuna maka cewa yana so ya ce Annabi ne ya ce, a'a, shi dai kawai bayani ya ƙara, sai ya ɗauka za ka gane. Kai kuma daga baya sai ya zama tunda ilimin ka bai kai irin nasu ba, sai daga baya ne sai kai ta ƙoƙarin warwarewa, sai ka gane ashe nan fa ba maganar Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma bai zo ya ce maka nan ba na Annabi ba ne don ya ɗauka ka gane. Amma ba za su taɓa yin haka don su ɓoye su nuna wa maganar su ta kai a ce tana da darajar maganar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ina fata mun fahimta. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, Annabi ne ya faɗa. Me zai hana Annabin ya faɗa? Ana fahimta ko? Suka ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine wato a cika, faman istata minkum an yutila ghurratahu, ya tsawaita dadewar hasken gwargwadon yawan alolarka, ba wai ya tsawaita tsayin hasken ba. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin yawan cika alolarka yawan haskenka, don haka ka ƙara cikawa don hasken ya daɗe a jikin hannunka, shine an yutila muddata ghurratihi, ba ma'anansa an yutila ghurratahu min haythu tulul ghurra ba. Kuna gane maganar? Min haythu muddatul ghurra shine fassarar waɗansu malamai. Suka ce ai zai iya shiga, ba sai ka ce mudraj ba ne, saboda zai iya fassara kuma ba sai ka canza yanayin alolar ba. Wannan yasa a fa'ida ta biyar malaman masaban Shafi'iyya suka ɗauki wannan magana da gaske, suka ce wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, kuma in ka zo alola ka ƙara. Amma muna cikin mustahabban alola, cewa in ka wanke zuwa nan ka gama farillan alola, sai ka miƙe hannunka sai ka kai zuwa nan kuma sai ka cika mustahabban alola, don fal yutila ghurratahu, ay an yutila ghurratahu falyaf'al. Suka ce ba a yin haka a fuska, ba za ka ce za ka wanke fuska sai ka yi wuya ba, don ba ga Abu Hurairah ya yi haka ba. Ba a yi a shafan kai da za ka ce ka je daga ƙiyan sai ka wuce ka je har baya, a'a. Amma a hannu da ƙafafu ana haka. Ana fahimtar wannan? Aka ce da su kai hanya kun manta a hadisin da muka karanta a baya, faman zada ala hadha faqad asa'a wa zalam, duk wanda ya ƙara akan wannan ya ɓata kuma ya cutar.
Suka ce a'a, almuradu bihi man zada fil adad fa ghasala akthara min thalath marrat wa laysa almuradu bihi man zada fil hadd. Suka ce ai wancan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka wanke sama da adadin da ya wanke ni. Kar ya wanke uku, kai kuma ka wanke sau nawa? Sau huɗu ya sama. Amma don ya wanke zuwa nan, kai kuma sai ka ƙara, falyaf'al. Gashi nan ya faɗa, ce kana iya ƙarawa. Ana ganewa? Ibnu Battal al-Maliki, shi kuma ɗaya daga cikin jigajigan malaman hadisi ne na masaban Malikiya, ya ce wannan maganar fa ba za ta karɓu ba. Wannan magana ce ta Abu Huraira, ba Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta. Kuma Abu Huraira, inda Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, da mun ji wani sahabin ma ya faɗa, tunda sahabbai da yawa suka ruwaito alola. Amma wannan maganar Abu Huraira ne kaɗai ya ƙara ta. Don haka dukkan musulmi sun yi ijma'i cewa ga iya alola irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. Yace ba za mu karɓi wannan ba, ijtihadi ne na ƙoƙarin Abu Huraira. Allah Ubangiji ya bashi lada akan ijtihadinsa, amma ba za mu bar shi, ba za mu yi aiki da shi mu bar aikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar gaskiya ita ce tafi ƙarfi. Wannan magana ita ce tafi ƙarfi. Wannan aikin na Abu Huraira ijtihadinsa ne. An fahimta? An rawaito daga Imamu Malik yana cewa za mu nema wa Abu Huraira gafara kuma mu yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ya faɗa ɗin nan akan sa za mu tsaya. Wannan abinda Abu Huraira ya ijtihadi ne nasa da ƙoƙarin sa, Allah Ubangiji ya bashi lada akai, ya yarda da shi. Amma aiki kan a wajen alwala ka tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, kuma inda dukkan sahabbai suke yi. Suka ce in ba haka ba, na me ya buya kafin yayi? Abun addini ana buya ne? Ya ce inda na san zaka gani da ba zan yi ba gabanka, saboda mutane sun ƙi karɓa, ba su taɓa jin wani ya faɗa ba sai shi kaɗai yake yi. Sai suka gane cewa wannan ijtihadinsa ne, shi yasa yake ɓuya kafin ya yi. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, idan ma ba za mu karɓi wannan magana ba, to fa darajar Abu Hurairah tana nan, cewa radiyallahu anhum wa radu an. Duk wannan abin da ka ji Abu Hurairah yayin bai rage komai ba daga darajarsa, bar ma karawa yayi, domin lada ya samu akan wannan ijtihadin. Ko malamin garinku ne yayi fatawa yayi kuskure, in dai ya cika sharuɗan fatawa da ijtihadi da ikhlasi, Allah zai ba shi lada akan kuskuren, ballantana Abu Huraira. Na fata an fahimta da kyau. Na faɗi wannan ne saboda kar wani mara kunya ya yi amfani da wannan damar ya ce to ai Abu Huraira ma ya saba da sunnan manzon Allah. Bai saba da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Yayi ijtihadin sa ne a wannan ɓangaren, kuma sai aka samu yayi kuskure, kuskure kuma kowa ma yana yi, babu wani sahabi face yana kuskure. Ana fahimta? Allah Ubangiji ya ƙara yarda ga Abu Hurairah da dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tsananin son sunna ne ma yasa haka, da kwananin kwaɗayin lahira. Yace ai neman ladan lahiran nake yi. Ana fahimta?